To masu sauraro, taku ana yi ce ta dawo muku da ci gaban littafin nan Kyawu Na Jarabta Ta, kashi na huɗu. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali tare da fuzar da iska da bakinsa. Ya daɗe a haka zaune, sannan ya tashi kamar an tsinkare shi. Buɗe ƙofa ya fice hanyar ɗakin mami ya a hankali ya sa hannu ya buɗe ɗakin ta, wani ƙamshi ne ya mai sallama. Shiga ciki yayi tare da mai da ƙofan ya rufe. Tashi ta yi tsaye daga kan gadon da take zaune, idanuwanta sun yi jajir. Ta kallo ta yi murmushi ta ce, "Sorry Dadan Ahmad, ban kawo maka abincinka ba." Ta zo da sauri za ta bi ta gefen shi ta wuce, hannuwanta ya kamo sannan ya jawo ta jikin fuskarsa ya tallabe ya ce, "You have been crying ko? Jibi yanda idanuwanki suka kumbura." Girgiza mai kai ta yi za ta yi magana, sai ga wani kuka kuma. Hakan yasa da sauri ya sa ta a jikin shi yana bubbuga bayanta ba tare da ya yi magana ba. Ta daɗe a hakan sannan ya ɗago ta, ta kalle shi ta ce, "Abban Ahmad, kafin mu yi aure ai ko kai sai da aka tambaye ka, aka tambaya maka da na warke ko na ji sauƙi, babu any form of jinna a jikina. Bana wasa da azkar safe da dare. Yau shekara nawa muna tare, baka ƙara having any form of attack ko mafarki ba, but yau na fara tunanin ko dai su ne baban Du'a di." Hannu ya ɗaura mata akan baki ya ce, "Ba na son magana nan. Kin taɓa ganin jin sun haifi mutum? Ni ne mahaifin Du'a. Kawai Allah ya bamu ya ce daban da mu, nothing more, nothing less." Girgiza mata kai yayi ta ce, "What if Musin da gaskiya fasa auren Nana? Ya za mu yi? How are we going to explain this to the family? Yaya za mu yi?" Sai ga wasu sababbin hawayen yatsan shi ya kai ya share mata hawayen da ya zubo mata ya ce, "When we get to the bridge, we will know to yanda za mu tsallaka shi. Karki damu, ki kin ji?" Gyaɗa mai kai ta a hankali, wasu hawayen na zubo mata, ta ce, "Dadan Hamad, Du'a ba ta jin magana. We have grounded her for years now, tun daga JSS 3 har zuwa yanzu, amma kwanan nan ta soma sneaking tana fitowa. Hakan nan ina ji a raina something is about to happen. What if ta sake samun attempt?" Hannun shi ya ɗora kan lips ɗinta ya ce, "Stop talking and stop thinking negative. Idan ta farka, ni da ita we will have some serious talk. Yanzu all abin da nake buƙata is nutsuwa, don ban da ita ko kaɗan. Ina buƙatar nutsuwa sannan na samu na yi tunani. Bari na sami nutsuwa da ke." Yana magana ya ɗauke ta zuwa gado. Ba shi ya fito daga ɗakin ba sai wuraren 5. Ya canza kaya zuwa jallabiya, fuskar shi ta yi wani annuri, alamun akwai full natsuwa tare da shi. Ya sauka zuwa falo. Mom na zaune a falo, ta ɗauke kai kamar bata gan shi ba. Saukowa mami ta yi ta ci sabon kwalliya. Mom ta bi ta da harara ta ce, "Ki dai yi ki gama, gobe zan karɓi girkin." Serving Abba ta yi ta zauna gefen shi tana bashi duk wani abin da yake da buƙata. Bayan sallar isha, Abba bai ma daɗe da dawo daga masallaci ba, shi da Hamad da sa Muhammad. Ba mai gadi yayi sallama, izini Ahmad ya bashi ya shigo. Shigowa ya har gaban Abba ya ce, "Barka da hutawa Alhaji, kana da baki, sun cewa Alhaji Ibrahim Mai Tabarau ne." Kallon Abba Ahmad ya ce, "Baban su Musin ne Abba." Tashi mom da ke zaune a falo ta kalle su Muhammad ta ce, "Yara, ku wuce mu tafi sama, abban ku yayi baki." Binta yaran suka yi sama. Kallon mai gadi Abba ya ce, "Ku musu iso." Mai gadi ya wuce ya tafi. Ahmad ya kalli Abba ya gan shi a nitse ya ce, "Abba, yaya za mu yi idan da gaske Musin yake?" Murmushi Abba ya yi, bai bashi amsa ba, ya ce, "Just stay here and learn. Duk ran da ba ni, kai ne za ka yi making decision akan ƙannan kamata." Gyaɗa mai kai Abba kai yayi. Daidai lokacin mai gadi ya sallama ya buɗe ƙofa ya shigo da su. Hakan ya sa Abba da Ahmad suka tashi don su gaisa. Wasu manya-manyan attajirai ne su uku, sai Musin da ke tare da su. Kana ganin su you don't even need an explanation, ka san masu hannu da shuni ne. Hannu Abba ya miƙa musu cike da girmamawa suka gaida. Dad ɗin Musin ne Alhaji Ibrahim Mai Tabarau, sai ƙannen shi guda biyu, Alhaji Isiyaku Mai Tabarau, sai Alhaji Mubarak Mai Tabarau. Sosai Abba ya gaisa da su cikin mutuntawa, yasa suka zazzauna. Musin shi ma ya gaida Abba cike da girmamawa ya amsa. Ahmad ma ya gaida su, suka zauna cike da girmamawa. Shi kuwa shigowa Uwani ta kawo drinks da ruwa sannan ta wuce falo yayi shiru. Gyaran murya mahaifin Musin yayi ya ce, "To bari mu fara da kalamai mafi kyawu, wato da sunan Allah mai rahama mai kuma jin kai. Alhaji, ka gama a gidanka da daddare haka kuma unannounced ko? Ba wani ya kawo nan ba, ba wani abu ne ya kawo mu nan ba sai wannan yaron." Ya nuna Musin da ke gefen shi da kanshi ke ƙasa, sannan ya ƙara sauke ajiyar zuciya ya ce, "Wallahi Alhaji, idan na ce na ma san ta yanda zan maka bayanin nan ka fahimta, to na maka ƙarya, amma bari na fara da tantance gaskiyar lamarin kafin na koro bayani."
Ya yi ɗan yi shiru kafin ya nisa ya kalli Abba kamar yadda shi ma yake kallon su, ya ce, "Alhaji, wai dan Allah kana da 'ya mai suna Du'a ne? Dan ni wa'inda muka sani shine wannan babban ɗan naka, wato Hamad, Aisha, Hauwa, Amal, Anisa, Asiya da Muhammad da Mudassir. Dan Allah ka tabbatar min da gaskiyar lamarin nan, kana da 'ya mai suna Du'a ne wacce duk ba mu santa ba?" Shiru Abba yayi yana kallon su kaman ba zai ce komai ba, dan har daga kai Ahmad yayi yana kallon shi, sannan ya ɗan nisa ya ce, "Eh, ina da 'ya mai suna Du'a." A hankali baban Musin ya ce, "To alhamdulillah, na san ba ni da wannan hurumin da zan tambaye ka me yasa baka taɓa ambaton mana ita ba ko wani abu ba, dan na san kana da dalilin ka na yin haka. Dama tabbatarwa kawai ita muke da buƙata, tunda yanzu ka tabbatar mana kana da 'ya mai suna Du'a, to ga dalili da ya kawo mu wurinka da daddaren nan." Ya sake yin shiru, sannan ya numfasa ya ce, "Shi so halittan Ubangiji ne, don haka so gaskiya ce, haka ma ƙi. Alhaji, ɗana ya zo gidanka jiya, sai cikin iko irin na Ubangiji ya ci karo da ‘yarka Du'a, kuma Allah ya jarabce shi da santa ainun a ran shi, don yau haka ce mana kawai ne bai yi ba. Ga ƙannena nan, ka tambaye su ka ji. Ya ce shi ya bar ma Nana duka abubuwan da ya mata, amma ya fasa aurenta don baya son ta. Allah ya haɗa shi da Du'a, ita yake so, ita kuma yake son ya aura. In har ka yarda za ka ba mu." Tunda suke magana Abba yake kallon sa babu ko kyafta ido. Ya kai kusan minti 5 a haka bai ce komai ba, ɗakin tsit kake ji, sannan ya gyara murya ya ce, "To alhamdulillah, na ji daɗin yadda kuka zo kuka same ni. Shi gaskiya ɗaya ce ko da ba ta da daɗin ji. Na ji daɗin yadda kuka sanar da ni gaskiya ba tare da kwana-kwana ba ko kuma ɓoye min, don haka ni ma zan sanar da ku gaskiya." Alhaji ya yi magana cikin mugun hikima da ilimi, sannan ya ce, "It's very okay idan ɗanku Musin ya ji baya son ‘yata ba zai aure ta ba. Shi aure daman ya gaji haka, ko an yi ana rabuwa. Amma gaskiya ita ce ba zan iya ba mu Musin wacce ya ji yake so ɗin ba, wato Du'a." Da sauri Musin ya ɗago kanshi ya kalli Abba, idanuwan shi sun yi ja sosai. Abba ya ci gaba, "Alhaji, kai ma'aifi ne, haka ni ma mahaifi ne. Yanzu wanne wani ya zo yana tare da ‘yarka har kusan bikinsu, sai ga ƙanwarta ya ce ya fasa aurenta, ƙanwar yake so zai aura, zaka bashi?" Abba ya mai tambaya. Shiru baban Musin yayi, ya kasa amsa tambayan. Abba ya ce, "Duk wani abin da zai raba kan ‘ya'yana ko family na ba zan taɓa yin shi ba, gwara a fasa auren gabaki ɗaya in baka wata. Don haka I am sorry idan magana ta ko amsa ta bata muku daɗi ba, amma ba zan iya baku auren Du'a ba. As for kyakkyawan da kuka kawo duka, insha Allah za mu aiko muku da shi. Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi." Kafin ma baban Musin ya yi magana, Musin ya rarrafa da gudu zuwa gaban Abba. Kneeling ya yi, ya haɗa hannuwan shi biyu, muryar shi na rawa kamar wanda zai fashe da kuka, ya ce, "Abba, Abba, wallahi wallahi na rantse da Allah ba wai dan cin mutunci ko tozarci ko dan in ci zarafin Nana ne haka ba. Wallahi kawai Abba, a zuciyata na ji bana son ta. Wallahi tunda na ga Du'a a idanuna nake so, ko kulkewa na yi sai na ganta. Abba, ka taimake ni don girman Ubangiji." Tun da yake magana, daga Abba har Ahmad kallon shi suke yi. A hankali Abba ya sa hannayen shi ya kama hannun Musin da yake roƙonsa da shi, ya ce, "Son, ka yi haƙuri, ko ta yaya za ka roƙen? I don't think I can risk my family for this. I can't stand na ga kan family na ya rabu saboda one bad decision da zan yi ba. Ba zan iya baka Du'a ba, is final." To Abba biggest surprise, kawai ya ga Musin ya fashe da kuka sosai. Ɗaura kan shi ya kan cinya Abba cikin kuka ya ce, "Abba, wallahi idan baka bani Du'a ba zan iya mutuwa, dan Allah ka yi haƙuri. I am sorry if I hurt you saboda na ce ban san Nana." Iyayen shi kasa koda motsi suka yi, sun san Abba made the right decision, don ko su ba za su so sun zo ba. Mugun so da gatan da suke ma Musin din ne yasa suka zo su gwada luck ɗinsu. Ganin yadda Musin ke kuka yasa zuciyan baban shi ya fara breaking, shi ma bai da wanda yake so kamar Musin a duniyan nan. Kallon Abban yayi ya ce, "Alhaji, name anything da kake so, wallahi zan maka, in dai zaka ba ma ɗana Du'a ɗin nan da yake so. Kaga wallahi zan iya sa a cire ka daga matsayin HOD ɗin nan a baka dean na biyu ke gabaki ɗaya. Idan baka so, zan baka aiki a ƙasan waje. Wannan gidan na canza maka, na baka lafiyayyen gida a nan GRA Kano, mota, kuɗi, ko ma me kake so, just name it, zan baka in dai zaka aura mai ka ba ma yaro na wacce yake so. Ka gan shi nan shi kaɗai gare ni, ka taimake ni please." Sake tashi Musin yayi daga jikin Abba, fuskar nan nashi hawaye ya wanke shi, ya haɗe hannuwansa yana kallon Abba. Dan murmushi manyan Abba ya ce, "I am happy Da position da dukiyan da Allah ya min a rayuwa, bana buƙatar ƙari. Na riga na yi magana ta, idan babu matsala zan haura sama, ina da yara mara lafiya na duba. Hamad, you can see them off, okay? Gyaɗa mai kai Ahmad ya yi. Abba ya tashi sosai. Musin ya fashe da kuka. Kanin baban Musin, Alhaji Mubarak, ya tashi ya yi waje. Musin ya ce, "Ka taho da kai kana kuka, ƙato da kai kana kuka, ga mata nan a gari kamar ledan fiye wata, ko daga ƙasan waje kake so ka yi aure, babanka zai aura maka, tashi mu tafi." Kin tafiya yayi, sai faɗa suka yi da gaske suna daga shi, sannan suka fitar da shi daga falon. Ahmad ya tashi ya rufe ƙofa, jikin shi a sanyaye. Ko da Abba ya tafi sama, ɗakin su Nana ya buɗe ya shiga. Bin kowa na ɗakin yayi da kallo. Nana na kwance kamar mara lafiya, idanuwanta a lumshe, sai Hauwa ce idanuwanta biyu. Tana ganin Abba ta ce, "Sannu da dawowa, Abba." Gyaɗa mai kai kawai yayi, ya kalli Du'a da ke barci har lokacin, sannan ya juya ya fice ya koma ɗakin shi. Ko zama bai yi ba mom ta buɗe ƙofa ta shigo ɗakin shi. Juya ya kalle ta, sannan ya zauna akan kujera. Yana ganin idanuwanta kaɗai ya san ta daurewa ta yi ta haɗe abin da ya tsaya mata a rai, ta ce, "Ya kuka yi da su, Alhaji?" Jaridan shi da ke kan tebur ya ɗauka, ya gyara zaman shi akan hannuwan shi, sannan ya kalle ta ya ce, "Idan Allah ya kai mu gobe, duk wani abu na gidan su Musin ki tattara musu can, zan sa a zo a ɗauka a mayar musu." Wani irin faɗuwa da rawa gaban ta ke yi, don babu kalan burin da ba ta da shi akan auren Nana da Musin. Finally yarta za ta yi rayuwa gidan masu kuɗi, shine tashi ɗaya kamar a rada zancen aure ya mutu. Daurewa ta yi ta ce, "Does that mean babu zancen aure? Ba za a yi auren Nana da Musin ba kenan?" Buɗe jaridar shi yayi zai fara karantawa, ya ce, "Eh, babu zancen aure, Allah ya bata wani mijin nagari." Yayi magana tare da gyara zaman kan kujera, yana karatun littattafan shi da kyau sosai. Take kallon shi, ji kake kaman ta rufe shi da duka tsabagen bakin ciki. Wai a ce an fasa auren yarsu 26 years final year student ɗin yarsu, yarinyar da ya san tana son Musin ɗinta, yau all of a sudden, amma this guy is still acting kamar is nothing. Ji ta yi a idanuwanta sun yo sama, wutan bala'i na ci mata zuciya. Ta juya fu ta fice, ko tsayawa kullum mai ƙofa ba ta yi ba. Tana fita ta ci karo da Ahmad da ya hauro sama zai zo ya duba Du'a. Idanuwanta suka kai gare shi, ya gani ya san ba lafiya, hakan ya sa ya juya da sauri zai koma. Da sauri cikin mugun ihu ta ce, "Dan ubanka wallahi ka tafi sai na tsine maka albarka. A gabanka aka fasa auren iyarka, ba ka yi komai ba don taimakon lamarin ba, dawo nan." Juyawa ya kalle ta, sannan ta shiga kwala ma yaran ta kira, "Amal, Asiya!" Da sauri suka fito daga ɗakin su har da Anila yar mami. Jin ihun mom ta sa mami ita ma fitowa. Kama hannun yaron ta ta wani irin turo ƙofar ɗakin yaron, yanda kofan yayi mahaukacin ƙara ya sa Du'a ta firgita sosai ma ta buɗe idanuwanta. Shigowa mom ta yi da Ahmad da Amal da Asiya, sannan ta kalli Nana da Hauwa, duk da suke kallo, ita suke kallo. "Nana, saurare ni ki ji, an fasa auren ki. Musin har kuka yake, ya kama kafan ubanki yana roƙa a bashi wannan yar aljanan." Ta nuna Du'a. "Hajara!" Abba ya kira mom da mugun ƙarfi daidai lokacin da Ahmad ke cire hannuwanta daga wuyan mami da ta hau tari sosai. Abba cikin fushi ya ce ya tattare tattare ina ki ina ki bar min gidana. Wani kallo ta mai ta ce, "Na je na ji zan bar maka gidanka, amma wallahi sai dai na bar gidan da daddaren nan da yara na duka, dan ba zan taɓa barin su da wannan yar aljanin da kuke raina a gidan nan ba, dan sai ta hana yara na aure." Cikin fushi Ahmad ya ce, "Mom, wai what is all this?" "Eh, haba mom, auren Nana has nothing to do with Du'a, kawai Allah ya kaddara ba mijinta ba ne. Ki daina kiran Du'a yar aljanu." "Mom, this isn't right, me kike koya wa su Hauwa ne? Haba mom." Mom nuna kanta ta yi tana kallon ta ce, "Ni kake gaya wa magana, Hamad?" Eh, sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Kana gani saboda Du'a an fasa auren kanwarka, sannan ka ce babu ruwanta, ba laifinta ba ne. Kanwarka ta sami miji, gidan arziki, gidan hutu, ka san gwalagwalai nawa ne aka sa mata a akwati? Eh, har mota ya siya ma Nana ranar da aka kai ta, ya ce zai bata. Yarinyar can ta yi amfani da tsafin jikinta ta ƙwace ma kanwarka miji, ka ce kaza kaza. Na gode, Hamad." Tashi ta yi a hankali tana kuka sosai ta wuce ɗaki. Zama dirshan mami ta yi a ƙasa, ta kife kanta a ƙafafuwanta. A hankali Abba ya tako ya shiga ɗakin Nana ya kalla da Hauwa da ta yayyafa mata ruwa ta farfaɗo sosai take kuka. Shiru kawai yayi sai ya juya. Du'a ya kalla da ta farka, ita ma tana kuka sosai, tana goge idanuwanta da bayan hannu. Ficewa kawai yayi daga ɗakin.
Ranan ban ji akwai wanda ya kyakkyawan bacci a cikin gidan. Ƙarfe 7:30 Abba ya sauka ƙasa. Mami ce kaɗai a dining tana haɗa kayan breakfast. Bata ma ji tafiyan shi ba don aiki take, amma ta yi mugun nisa a tunani. Binta ya yi da kallo, sai kuma ya ajiye jakan aikin shi kan kujera, ya taka har zuwa dining. Mami bata ji zuwan shi ba. Hannuwan shi ya kai ya kama nata. Firgigi ta farka tare da juya, bin fuskar ta yayi da kallo. Idanuwan ta ja da alamun ta sha kuka. Murmushi ta kakalo, sannan a hankali ta ce, "Ina kwana, har ka sauko?" Bai amsa gaisuwarta ba, ya ce, "Tunanin me kike yi?" Kamar ba za ta yi magana ba, but ganin yadda ya tsare ta da idanu yasa ta ce, "Tunani nake ko dai mu aike Du'a wajen mama ne." Tare da tsare ta yi da mayin idanun shi da ya sa kawai ta ji ta ci gaba da magana, ta ce, "Dadan Hamad, understand me. Kaga saboda Du'a gabaki ɗaya gidan nan babu lafiya. Nana ta bani tausayi, Allah kaɗai ya san what she is going through. Wallahi is not easy ka rasa masoyinka. Look at mamansu, ga Hamad. In order for peace to reign, ni ina tunanin mu kai ta wajen mama, ta yi zamanta a can har Allah ya san yadda zai yi da ita. Daga saukanta ƙasa jiya, jibi kalan trouble da ta jawo." Murmushi ya ɗan mata, sannan ya ce, "Fitanta so da ya jawo wannan matsalan. Idan muka kai ta wani waje fa da ba ma nan? Kin manta komai ne ya zo yanzu?" Ajiyan zuciya ta sauke, ta kasa magana. Murmushi ya ce, "Ba na abinci, ina da meeting by 8." Gyaɗa mai kai ta yi, ta shiga serving nashi abinci. Abincin ya shiga ci, wayan shi ta fara ƙara. Ajiye cokalin abincin ya yi, sannan ya tura hannuwan shi cikin aljihu ya ciro wayan. Ganin mai kiran shi sai da ƙirjin shi ya ɗan buga, amma ya daure ya kai wayan kunne zai yi magana aka katse shi. Wani sharp muryar tsohuwa ce ke magana ta wayan. "Na san yau Litinin, ko uban me kake yi, ko wanne kalan ayyuka kake yi, ka bar su Shafi'u. Ka tattaro iyalanka tattas, banda wannan 'yar aljanan, ku taho Ikara yanzu nan." Tana magana ta katse. A hankali ya zame wayan daga kunnuwan shi, yayi jim yana kallon mami. Da hankali ta ce, "Kaka ce?" Gyaɗa mata kai yayi ya ce, "Je ki shirya yara, kowa ya fara zuwa school, Ikara zamu yanzu." Buɗe ƙofa aka yi, Ahmad ya shigo yana sanye da kayan sojoji. Kafin ma ya gaida Abba, Abba ya ce, "Ahmad, get ready, we are going to Ikara." Shi kanshi Ahmad ɗin bai ƙara faɗin wani abu ba. Saukowa suka yi. Mom ta ci gayu ita da yaranta da Nana da idanuwanta suka yi ja sosai, ta ce, "Mu dai mun shirya." A hankali mami ta bi ta gefenta ta yi sama kamar za ta shiga ɗaki, sai kuma ta buɗe ɗakin su Du'a ta shiga. Zaune ta ga Du'a kan gado, duka duka kumburin da fuskanta ya sun saɓe, don dama nan da nan ciwo ke warkewa a jikinta, sai idanuwanta da suka kumbura sosai. Ganin mami ta shigo ɗakin yasa ta buɗe baki za ta yi magana mami, da sauri mami ta juya ta fita daga ɗakin. Ta shiga ta ɗauki hijabi, sannan ta tattaro kansu Muhammad da Anila suka fito. A falo suka sami kowa. Abba ya ce, "Mu tafi." Juya ya kalla Uwa ne da ta fito daga kicin ya ce, "Ki kula da Du'a, ki kai mata abinci sama, za mu je ƙauyen Ikira." Gyaɗa mata kai ta yi. "Allah ya kiyaye hanya, a gaida Hajiya." Fita dukansu suka yi. Mami ta ɗan juyo haɗa fiɗo ta yi da Du'a da ta fito daga ɗakinta, ta laɓe a sama, idanunta sun ciko da ƙwalla, sai sa kai ta yi ta fice da sauri. Tashi ta yi a hankali ta wuce cikin ɗakin su, bathroom ta shiga, wanka ta yi da ruwa mai zafi sosai. Hakan ya sa ta ji duk wani ciwon jiki da take ya watsake. Sannan ta ɗaura alwala ta fito ɗaure da towel. Mai ta shafa a jikinta, sannan ta buɗe wardrobe ɗin, wani dogon riga kawai ta ciro na atamfa ja ta shirya cikinsa, sannan ta saka hijabi ta yi sallah. Zama ta yi wajen kan dadduma, hakan nan kawai gabanta yake faɗi. Me yasa tunda ta taso ta fara wayo rayuwarta ke cikin ƙunci eh? Me yasa ita kaɗai ce problem ɗin gidan nan? Kakanta ba ta son ta saboda ita ma ta daina zuwa gidan ɗanta abbansu. Abba baya son ta, kawai ijiye ta yake saboda ba zai iya koran yar da ya haifa ba. Mami ma kaman kunya take ji a ce ta haife ta. Gabaki ɗayan mutanen da ta sani a duniyan nan, mutum biyu ne ta san kawai suna son ta: Nini, maman mami, wacce ita ɗin ma tun tana yarinya ne mami ke ɗaukan su su je su gaida ta. Tunda Abba ya hana ta fita ko ina, ba ta ƙara zuwa gidan ba, sai dai ta aiko mata da kayan ƙwalama idan mami da su Anila sun je. Ko kuma musamman ta kira mami ta ta mata masifa, sannan ta saka mami ta bata waya su gaisa da Nini. Me yasa iyayenta da yanuwanta ba sa son ta? Duk saboda wannan kamannin nata. To ita ta yi ya da kanta ita kenan eh?
Share hawayenta ta yi tare da saurin jin an buɗe ƙofar ɗakin su. Uwani ce ta shigo ta ce, "Kin idar, kyakkyawan gidan nan, zo ki karin safe." Tashi ta yi a hankali ta zo inda Uwani ke nuna mata. Zama ta yi, Uwani ta ajiye tire abinci a gabanta ta ce, "Oya, ci abincin ki. Allah zai saka miki. Nana ta kama ki ta dinga jibga don ma baki iya rashin kunya bane. Da kin biye mata kun yi dambe da kyau. Yi breakfast kyakkyawa." All maganganun nan da Uwani ke yi bata kalle ta ba, sai dai ta yi maganan ne ƙarshe sannan ta ɗago kai ta kalle ta. Lumshe ido ta yi ta buɗe, cikin 'yar muryarta ta ce, "Don Allah da gaske ni kyakkyawa ce?" Zama Uwani ta a ƙasa kusa da ita tana kallon, tana ƙara kallon ta. Opportunity, kamar dama abin da take jira kenan, ta ce, "Ai wallahi Du'a kina da bala'in kyau da duk 'yan nan gidan babu mai kyanki. Kina kama da masu yin fim ɗin ƙasan waje. Eh, sai sa 'yan uwanki ke jin haushin ki saboda kin fi su kyau. Ga wanda Nana za ta aura nan, jiya da ya ganki ya dage ke yake so. Jiya ina kicin ina jin su, wallahi har da kukan shi wiwi saboda ke. Ki gode wa Allah kawai." Murya can ƙasa ta ce, "Ni ban son kyau, na fi son na zama kamar kowa saboda 'yan uwana da kowa su so ni. Ban san yadda nake rayuwa ni kaɗai, ban iya komai ba." Da sauri uwani ta ce, "Ko yanzu ma suna son ki. In gaya miki, kawai baƙin ciki ke hana su nunawa." Shiru ta tana kallon abincin ba tare da ta taɓa ba. Wani da bata gaji da kallon ta ba ta ce, "Yanzu da suke kulle ki a ɗaki haka ba su so ki sami naki saurayin ki soyayya ke aure ne?" Ɗagowa ta ta kafa Uwani da idanu ba tare da ta ce komai ba. Dan murmushi Uwani ta ce, "Tashi mu je falo abin mu, yau mu kaɗai a gida mu sakata mu wala." To masu sauraro, a nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Mu haɗu a kashi na 5. Taku ana yi.